Bari mu fassara ko a gurguje. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Suratul Hajj an saukar da ita a abin nan Madina ne. Surorin Madina dama suna bayani akan tauhidi da kuma abin da ya shafi hukunce hukunce. So Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqullaha, ittaqu rabbakum, ku kiyaye ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgizan tashin kiyama abu ne mai girma. Allah ya samu isa da sa'a. Allah ya ce girgizan tashin kiyama abu ne mai girma. To girgiza kuwa Allah ya ce iza zulzilatil ardu, yawa idan aka jijjiga ƙasa, wannan alama ne na tashin kiyama. Kun gane? Wasu kuma suka ce a'a, girgizan ƙasan za ta zo ne tare da tashin kiyama, wasu suka ce bayan tashin kiyama, wasu suka ce kafin tashin kiyama ne za ta girgiza. Wallahu a'lam. Yawma tarawnaha, ranan da za ku ga ita wannan kiyama din, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Kowace mata zaka ga tana ɗaukan dan da take shayar da shi ta wurgi da shi. Bala'i ya kai bala'i ko? Yanzu akwai matan da za ta yi naƙuda ta haifi ɗan tana riƙe da shi tana ba shi nono, ta ɗauka ta yi firo da shi. Ko ubanta ne ya firo da shi, ai sun ɓata kenan ko? To amma kuma ran kiyama da hannunta za ta ɗauka ta yi firo da shi, ta yi banza da shi a gefe. Kaga bala'in kiyama ake gaya maka, ba abun wasa ba ne. Jijjigan tashin kiyama da bala'insa, Allah ya sauke. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa da ta gafala akan abin da take shayarwa ta yi wurgi da shi. Wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, kuma kowace ma'abociyar ɗaukan ciki mai ciki da ta aihu a ranan, saboda jijjigan wannan ranan kawai bala'insa sai ta aihu, duk mai ciki sai ta zubar da ɗan a wajen. Wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara, bala'i na gaba da ga mutane kaman sun sha giya suna maye, wa ma hum bisukara, amma fa ba maye ba giya suka sha ba. Me yasa suke layi, suke shiga wani irin yadda mai giya yake yi? Walakin na azaban lahi shadid, sai dai kawai azaban Allah mai tsanani ne. Allah ya kare mu. Wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yujadilu fillahi, wanda yake musu ya ja fillahi, ma'ana fi dinillahi, a cikin addinin Allah, ya sa bakin shi bi ghairi ilmin, bai da ilimi. In ka ji ana tattaunawa kan addini, in kai jahili ne kai shiru kawai, ko in kana da ilimi kuma ka sa baki, amma baka da ilimi ka ja bakin ka kai shiru. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana aman anhu mas'ula. Allah ya kare mu. Wa minan nasi, a cikin mutane akwai man yujadilu fillahi, wanda yake ja'in ja fillahi a cikin addinin Allah, shine An-Nadhr bin Harith, wanda yake ja'in ja da Allah. Yace ya Allah, in Muhammadu da gaske yake yi ba ka shirye da mu ba, Allah ka yi mana ruwan duwatsu daga sama. Fa amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba mai mene? To ai kaga wannan halakeke ne. Ni ban taba ganin arne kamar irin wannan ba. Allah ya sauke, Allah ya kare mu. Wato ba wani wanda ya haƙuri a cikin annabawa kamar manzon Allah. Allah ina ganin da annabi Musa ne da ya dirke shi. Yawa. Wa minan nasi man yujadilu fillah, cikin mutane akwai wanda yake musu akan addinin Allah bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Wa yattabi'u kulla shaytanin marid, sai kuma yana bin dukkan kowane shaytani kangararre wanda yake daurewa ya ta saba wa Allah ta'ala. Kutiba alaihi, an wajabta a gare shi, annahu man tawallahu, an rubuta cewa duk wanda ya bi shaydan, fa annahu yudhilluhu, lalle shaydan da ya batar da shi, haka Allah ya faɗa ko? Wa yahdihi ila azabi sa'ir, dai shiryar da shi ya daura shi akan hanya azabar wutar sa'ir. Allah ya sare mu. Ya ayyuhan nasu, to nan kuma da maka bayani ina mai ƙarya ta kirama, shine Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, ko idan kun kasance kuna kokwanto akan tashin kiyama, fa inna khalaqnakum, to Allah ya ce mu ne muka halicce ku. Duk wanda yake jin Allah ba zai kashe shi ya tada shi ba, ko kiyama ba za ta tsaya ba, to ga abin da zai tabbatar maka. Fa inna khalaqnakum, ka duba a inda Allah halicce ku, to fa inna khalaqnakum, mu ne muka halicce ku. An gane? Min turabin, daga turbaya, annabi Adam daga turbaya aka yi shi, thumma min matarsa kuma daga kashin haƙarƙari, shi kadai aka yi shi da turbaya, matarsa ne aka yi shi da mene? A haƙarƙarinsa. Sannan kuma thumma min nutfatin, sannan kuma daga ɗigon mani, duk bayin Allah kuwa kuma da ɗigon mani ne.
An gane? Allahu allazi khalaqakum, nan dai Allah yana gwada cewa haka din ne, mu je a gurguje. Thumma min nutfatin, sannan daga turba, daga dugon mani. Thumma min alaqatin, daga nan bayan kwana 40 sai ku zo ku canja ku koma jini a ciki. Thumma min mudghatin, sannan kuma ku zo ku zamanto tsoka. Wallahi lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan maganan babu wani na'uran da yake iya leko ciki, amma gashi manzo Allah ya faɗa duk, kuma hadisi ya tabbatar, ga kuma Qur'ani ya faɗa. Har kwanan gobe anna sun yadda Qur'ani ya zo lokacin da babu na'ura, kuma abin da na'ura ta faɗa kenan. Ba haka ba ne? To abin da ke ciki kenan. Thumma min alaqatin, sa'annan daga jini. Thumma min mudghatin, sa'annan kuka koma kuma tsoka, duk kwana 40, kwana 40. Mukhallaqatin, akwai wanda an gama masa halittansa tas, wa gairu mukhallaqatin, da wanda kuma ba a gama masa halittansa ba da saura, a halicce shi ba gaba, ba hannu, ba kafa, ba ido, ba kaza. Wa ghairi mukhallaqatin, wani an cika mishi halitta, wani kuma babu halittan gaba ɗaya. Haka ne? Mukhallaqatin, wani an halicce shi da a haife shi. Wa ghairi mukhallaqatin, wasu malamai suka ce wani barinsa za a yi a zubar da shi. Akwai mata da suke zubarwa ko? Wa ghairi mukhallaqatin, amma akwai jinnu yana sa mace fa ta zubar da ciki. Irin yan mata masu mu muna da goshi na samarika, in ai dare ta yi da yamma ne sai ga wani ya aje aka wata ka ji uwarta jaka tana cewa ai ɗana, ai ata ni, ai yamma in ta yi kwastoma take da su, wani ma da mashin da ya zo, wani ma dai ajiye motansa a waje kaza, wani ma ai a cikin motan suke hira. Wa in ka ga wata faran moto, in ka ga wata shimfiɗaɗɗiyar jeep, in ka ga wani ma a kafa zai zo a kira man Shamsiyya. Duk ba su ne ba? Ai ana akwai goshi, ai da rana kawai in ta fita hira 5,000 take zuwa da shi, da daddare kuma 10,000. Ta yi zina ba shegiya. Yawwa, Allah ya shiryar da su. An fahimta? To sai an yi aure, cikin samarukan fa akwai aljani, ba haka ba ne? Shi kuma daga lokacin ne ya aure ta, shi daga duk in ta ɗauki ciki sai ya zubar, in ta ɗauki ciki sai ya zubar, ko kuma ya hana ta auren ma ya ce shi ya aura. Wata ta gagara auruwa, menene menene, ita ce ita kawai tana mafarkin biki ne, amma ba ta ganin angon. Na ce aljani ne ya aure ta, har biki suke dace ta gwada mata kawai mafarki an yi biki, an yi biki. Allah ya kare mu. Wa gairi mukhallaqatin, da wanda in an samu sai a zubar, ko Allah ya zubar, ko kuma sanadiyan jinnu, kun gane, ko asiri, duk yana faruwa. Linu bayyana lakum, mun yi muku wannan dan mu muku bayanin Allah yana iya yin komai, kuma ku fahimci yadda halitta yake. Shine linu bayyana lakum, mun muku wannan bayanin dan ku gane yadda aka halicce ku daga turbaya uwarku, daga uwarku annabi, uwarku a Hawa'u, daga kashin hakarkari, ku kuma ga irin yadda Allah ya ku daga digon mani, jini, tsoka, haka haka har kuma a halicce ku. An gane? Shine linu bayyana lakum. Wa nuqirru fil arhami, muna tabbatarwa a cikin mahaifa ma nasha'u, irin yadda na muka so, shine wata 9. Sai Allah ya aje ka kai wata 9 a cikin uwarka. Wannan kuma ana aihuwarsa wata 6 ko bakwaini, amma wanda aka haife shi wata 6 ya fi kwari akan wanda aka haife shi wata 7. In ya kai wata 7 sai ga ɗan sai an sa a kwalba, amma wata 6 sai ya fito garau ɗin shi. Kuma haka Qur'ani ya gwada ana iya auren mace ta haifi ɗa a wata 6. Kun gane? Yawa, ba lokaci mai bayani wannan. Wa wasadal insana da kuma walwalidatu yurdi'na auladahunna har zuwa ƙarshe. An gane? Yawa. Nan wajen Allah ta'ala ya ce wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami, muna tabbatarwa a cikin mahaifa ma na sha'u, irin abin da muka so ya zauna kwatankwacin haka. Kun sa akwai ɗa da mafi kasawan zaman ɗa a ciki wata 6. An fahimta ko? Mafi kasawan ɗa ya zauna a ciki wata nawa? Mafi tsawonsa shekara 5. Wasu malamai kuma sun ce fiye da ma haka. Kun gane ko? Wallahu alam. Da akwai kwancaccen ciki ila ajalin musamma, har zuwa lokacin da shine watannin da Allah ya daura, wata 9 ko wata 6 ko shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 5. Kun gane ko? A ciki ila ajalin musamma, zuwa lokacin da Allah ya so. Thumma nukhrijukum tiflan, sannan mu fitar da ku kuna jarirai.
Thumma litablugu ashuddakum, sannan kuma ku kai lokacin da kun kai kun riƙa, shine ka kai ka fara balaga, lokacin da kai ƙarfi kenan, shine shekara 40. Time ɗin kwakwalwanka da hankalinka duk ya ƙoshi a jikinka. Kana kaiwa shekara 40, duk yaranta zai fita a jikinka, ka zama ka fara hanyar shekuka. An gane? Lokacin hankali ya fara zuwa maka, ba kowane wauta da dabbanci kake yi ba a lokacin. Za ga ka nutsu, ka zama magidanci. Ko annaba ma shekara 40 Allah yake turo su. Shine thumma litablugu ashuddakum. Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, na Annabi Musa. Na Yusuf kuma fa, walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. An gane? Yawwa. Allah ta'ala ce thumma litablugu ashuddakum, sannan ku kai lokacin cikanku. Wa minkum man yutawaffa, akwai wanda yake mutuwa kafin ya tsufa. Thumma nukhrijukum tiflan thumma litablugu ashuddakum. Wa minkum man yutawaffa, akwai wanda yake mutuwa. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umri, akwai wanda yake kaiwa ya tsufa har ya dawo yarantansa, kaskancin rayuwa. An gane kaskancin rayuwa ko? Yawwa, ka zo kana kashi a jikinka, kana fitsari a jikinka, kana mantuwa, ka kare, ka ta karewa. Allah ya tsare mu da mummunan tsufa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, ta yadda zai zo baya gane komai bayan iliminsa, ba zai san komai ba, kwakwalwan ta yi deleting. Wa tara al-arda hamidatan, da ga ƙasa ga ta a bushe a shimfiɗe. Fa idza anzalna alaiha al-ma, Allah ya ce idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai kaga ta jijjiga. Duk wannan fa abin da Allah yake bayani ɗin nan, yana maka bayani akan tashin kiyama ne. Da kaga ƙasa a bushe, Allah sai ya saukar da ruwan sama. Idan aka saukar da ruwan sama, tsirin nan da aka saka me zai yi? Kumbura. In ya kumbura fa, sai ƙasa ta jijjiga. In ta jijjiga, sai ta tsage. In ta tsage, sai ya bullo. Ka manta kai ma an shuka ka? Ba an shuka ka ba? Yanzu ba an shuka wasu ba? Kai ma kuma da a shuka ka? Idan aka yi hurin ƙaho daga sama, me za ka yi? Ƙasa da ta yi mene? Da ta jijjiga. Kai kuma fa, kowa dai tsiro. To shine abin da ake nufi din. Wa taral arda hamidatan, da ga ƙasa a shimfiɗa a bushe. Fa idza anzalna alaiha alma, idan muka saukar mata da ruwa, an gane ruwan ko? Ihtazzat, sai ta jijjiga, wa rabat, sannan kuma ta fashe, wa ambatat, ta tsitsirar, min kulli zaujin, na kowane irin nau'in tsiri, bahij, sai gan shi da yabanya. Inda kake haka Allah zai tashe ka, haka da ka fito. Inda Allah halice ka, haka da ka dawo. An fahimta? Zalika bi anna Allah, sauran aya uku. Allah ya muku wannan ne dan ku sani bi anna Allah huwal haqq, saboda Allah shine al-haqq, gaskiya Allah shine al-haqq. An gane? Wa annahu yuhyil mauta, kuma shine wanda yake rayar da matattu in sun mutu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma akan dukkan komai Allah mai iko ne, ka yarda da wannan. Wa anna sa'ata, duk wannan bayanin bayan ka sani lalle kiyama atiyatun, mai zuwa ce, kuma ta zo. Ko abin da kake gani ai ta zo. Wa anna Allah, kuma lalle Allah ya ba'athu man fil qubur, zai tashi da waɗanda suke cikin kabari, Allah duk da ya daga su. Wa minan nasi, akwai cikin mutane, man yujadilu fillahi bighairi ilmin, suke yin musu akan addinin Allah ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da shiriya ba, ba shiriya, wala kitabin munir, ba su da wani littafi da take haska su. Thaniya itufihi, suna karkatar da kafadan su. Mutum an ce masa ga gaskiya, he haka girman kai, ba zai bi ba. Li yudilla an sabilihi, domin ya batar da hanyar Allah ta'ala, ko li yudilla an sabilihi, thaniya itufihi li yudilla an sabilihi, lahu fi dunya khizyun, Allah ya ce a duniya yana da tozarci, Allah ya tsare mu. Wa nudhiquhu yawmal qiyamati azabal hariq, ranar kiyama kuma da mu dandana masa azaba ta gobara. Zalika bima qaddamat yadaka, dan dalilin abin da hannunka ta gabatar ne. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, Allah kuma baya taba zaluntan bayinsa. To abin da muka karanta daidai, Allah ya amfanar da mu, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu ji tsoron sa, Allah ya sa mu kiyaye ranar tashin kiyama. Assalamu alaikum warahmatullah.